Abinda muka tattauna dai shine akwai masu ƙorafi 'yan kudu da ke nema, musamman kudu ta Iyamurai, wato South East.
Wato kudu maso gabas ko?
Kudu maso gabas. Tsohon ciyaman ɗin jam'iyyar tamu a Ezekwesili Nwodo ya ɗan nemi cewa to duk da dai sun ba jam'iyyar nan goyon baya kuma suna kawo ƙuri'u kusan fiye da duk wani ɓangare na Najeriya, wayannan shida da ake da, kuma suna tunanin cewa a ɗan taimake su a ba su takara. Amma wannan magana ce ta girma da arziki wanda ya roƙa ne, ya nema inda hali a yi musu, amma sun kai ga amincewa da matsaya ta jam'iyya na cewa za a bar takara ga kowa 'yan Najeriya, duka ɓangarorin shida na Najeriya, kowa ke da hajar na neman shugabancin ƙasar ya fito ya yi tallar kansa.
To zai dan na fahimce ka kenan, jam'iyyar PDP ta daddale cewa ɗan takararta na iya fitowa daga kowane yanki kenan.
Eh, a matsayin da muke kenan yanzu babu wani ɓangare da aka bar ma cewa ita ce za ta fitar da takarar shugabancin ƙasar nan.
Amma wannan matsaya tana iya sauyawa a gaba?
Eh to, ba abu ba ne wanda ba zai yiwu ba yadda demokradiyya ta gada. Yana yiwuwa daga can kafin a zo a yi zaɓe ita jam'iyyar ta ga cewa sauran mutane za su jaye ma mutum ɗaya, wannan kuma zai zama yarjejeniya ne na tsakanin su 'yan takarar. Amma dai kowane ɗan Najeriya yanzu an bar masa haƙƙinsa na takara.
Amma me yasa PDP take ta yin nawa ne akan yankin da ɗan takararta zai fito?
Domin bai zama wajiban ba cewa sai ta yi ɓangare na inda ɗan takarar zai fito. Baya cikin kundin tsarin mulki na ita jam'iyyar PDP. Abu ne na girma da arziki da aka samu yarjejeniya ko kuma.
Duk da cewa wasu suna cewa akwai ka'ida ta karɓa-karɓa a kundin tsarin jam'iyyar ku?
A'a, babu shi. Duk wanda ya faɗa maka wannan ya faɗa ne domin son rai.
Wani zargi da ake yi shine ku a PDP da kuma APC kamar kowa yana jira ya ga yankin da zai mika wa takarar shugabancin Najeriya ne, alabashi shi ma ya san wani mataki zai ɗauka.
To kila dai akwai wannan tunani a jam'iyyar APC, amma mu PDP dama ba mu taɓa jinkiri mu ce muna jiran mu ga takon su ba. To tako wani iri kake jira ka gani ga mutanen da suka sa ƙasa a cikin wannan halin ha'ula'i, ka ce kuma kana kallon sai abin da suka yi? Me muke son su yi wanda zai wuce? Sai dai in muna son rugurguza Najeriya ne, dama ba abin da ya rage. Mu abin da muke kowa yaushe abin da zai zama maslaha ga 'yan Najeriya, saboda mu wanga mugun hali da aka sa su. Mu abin da kawai muke ke gaban mu shine saɓanin abin da su suke tunani da kuma karantuwa da muka yi ga irin kurakuran da muka yi a baya sadda muka riƙe mulki. To yanzu ko me za mu yi, sai mun tsaya mun tantance, mun mai da hankali, mun tabbatar da abu ne wanda zai zama maslaha ga 'yan Najeriya, wanda ko su za su yi mana adalci su ce mun ba su dama, ba mu yi abubuwa kara zube ba, mun tsaya mun saurare su kuma mun yi abubuwa da hankali da kula da lura da la'akari da halin da suka riga suka samu kansu.